Kun shirya ko?
Eh, mun shirya.
Ku ba da minti, ni ma bari shirya sai in zo mutu.
Za mu je yawo da baba.
Wai ni tambaye ka mana, da kai da maman yaran nan, yaya ne kuka ɗauki iyali da kuma ya kuke kallon zuri'a?
Ina musu kallon ba su lokaci a daidai lokacin da ya dace.
To ina son sanar da kai, nagartattun iyaye su ne suke zaunawa su sadaukar da komai nasu, lokacinsu, dukiyarsu, hankalinsu, tunaninsu domin iyalinsu da kuma zuri'arsu.
Wannan haka ne. Amma ni ina
Babu amma. Magana da nake gaya maka shine, idan har kana so goben 'ya'yanka ya yi kyau, to kai sai ka haƙura da jin daɗinka na yau. Dukkanin wani abu da ya kamata ka yi domin ka more ka ji daɗi, to idan har zai yi clashing da gini na tarbiyyar 'ya'yanka, to lalle lalle ya kamata kai ka yi haƙuri da wannan. Saboda idan har ka gaza yin hakan, kana ji kana gani 'ya'yanka za su tashi ba su mori rayuwa mai kyau ba, sannan kuma su faɗa cikin halaka.
Ina ganin ba iyali kulawa yana ɗaya daga cikin abu mai muhimmanci. Amma fa baya da za in sadaukar da duk wani jin daɗi nawa ko wani holewa nawa. Saboda me? Duk wani abu da suke buƙata a matsayinsu na jin daɗi da suke nema a musu, an riga a musu. Saboda haka turbar da muka ɗora su already daman suna nan wannan kan turbar, ba kuma za su sauka ba. Eh he.
To ko kai ma bleaching ɗin zaka fara?
Bismillah. Na yi nisa da bacci, na yi nisa da bacci. Lafiya kuwa?
Ai na lafiya ba lau ba. Wato har na koma gida ma na zan kwanta kuma sai na ga na kasa yin baccin, dole ne in zo.
To irin wannan ai da ka yi mun waya ai.
Ai ba magana waya ba ce.
To me ya faru?
Wato matata na gani a club. Wani ya ɗauke ta wallahi. A gabana, gabana, a gaban idona.
To na ji ka ganta a club wani namiji ya ɗauke ta. Kai kuma me kai? Kawai zuba musu ido kai?
Eh, da yake lokacin muna tare da Kiristi mai jani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba Sani. Matarka ta tafi club da namiji. Kai kuma ka ɗauki wata kun je club. Wani irin aure ne wannan? Ni na ganin irin wannan fa da ku dinga ɗaukar wa kanku zunubi gara ku zauna ma rabuwa ne ku rabu. Saboda Allah ba. To ni abin da zan gaya maka, zan baka shawara irin haka in ya kasance dole sai kun tuntuɓi malamai saboda su tabbatar muku ma yaya matsayin aurenku yake. Kuma a gaskiya ba zan ɓoye maka ba, na fara gajiya da cases ɗin aurenku. Ni yanzu abin da ya fi damuna shine Akila da Muhsin, yara ƙanana. Ita ta tafi club, kai ka tafi club. Yanzu su kaɗai aka bari a gidan kenan. Wai menene zai hana ma ba za ku nema musu mai aiki ba ne?
Wata ce yarinya ta ajiye abinci ya za ta tafi tana kareraya ko haka dai kawai matsaloli, in kuma tsohuwa ce ce ta fiye tofe-tofe kazanta, dole haka muke zama ba ya aiki.
To ni dai abin da zan gaya maka shine ka bar wannan zance. Kada ka tada wannan zance.
To ai ni magana ni zan iya cewa na je ne club ɗin kai diesel tun da ina kai diesel ko ba ka ba.
Wani diesel ne ake kai shi ɗayan dare? Kaga Sani, shawarar da zan baka shine ni kaina bacci nake ji, ka san aikin banki yau sai wajen 10 da wani abu muka tashi. Ka koma gida ka kwanta kai bacci, wataƙila da safe zan zo in same ka sai mu ɗora.
Zan je gida magana bacci kuma ai ina.
Alhaji barka dai.
Barka da.
Yawa. Dama Alhaji wani ɗan karambani na yi ne, shine nake neman afuwarka. Shine ban san irin fahimtar da zaka wa karambanin da ne ba. Shine na ce to zan gaya maka.
Karambani wani iri?
Eh to ai ka san shi al'amari na amana ko ba gaskiya ba.
A ba komai, ba komai, ko menene ke faruwa?
Yawwa, dama tun da nake ban taɓa ƙoƙarin shiga cikin falon nan na gidanku ba.
Eh.
Yawwa. To muna zaune da abokina tsoho.
Eh.
Muna ɗan shan shayi. Sai na ji ihu yana ɗan tashi.
Eh.
Shine muka zabura abin ya ban tsoro. Ka san kuma an ba maka amana.
Gaskiya.
To shine na tashi muka shiga ciki mu ga menene wa yake ihun.
Murya wa kaji?
Ihun Akila ce.
Akila ce ta ƙone?
Wallahi ita ce ta ƙone Alhaji. Wallahi.
Akila!
Alhaji ba ni na ƙona ta ba.
Sannu kin ji, a sa miki manja na wurin. An ce in an sa manja ciwo, an ce wai baya yin zafi. Sannu.
Me ya same ki?
Ƙonewa na yi.
Ƙonewa? Wa sa miki wannan?
A kemis.
Kemis. Ina maman taku take?
Ba ta nan.
Ya aka ke ƙone?
Mun dawo ne daga makaranta muka cire uniform yadda ka ce. Muhsin kuma yana jin yunwa, shine na shiga kicin zan dafa mai abinci. Shine gas ɗin wannan sai ya fara wuta, shine ya ƙona ni.
Ni ma yunwan nake ji. Amma ka bari in mama ko baba suka zo sai mu ci abinci.
To ai ba sa dawowa sai da daddare.
No, Daddy ya ce ya daina kaiwa dare, ka ji?
Ba sa dawowa, ba su damu da mu ba.
To ka yi haƙuri ko? Zan gwada, amma ka yi shiru, ka ji? Ka daina kuka, zan gwada yin abincin.